Allah Shehu Barhama.
Allah Shehu Barhama Kaulahi.
Allah Shehu Barhama.
Allah Shehu Barhama Kaulahi.
Allah Shehu Barhama. Shehu Barhama Kaulahi.
Allah Allah
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Zuwa yanzu, kamar yadda aka sani, bayan an saurari wannan karatu na Faidul Ahmadi da addu'o'in da aka yi, muna roƙon Allah Ubangiji ya karɓa mana. Kamar yadda aka sani, wannan haɗuwa tana ƙarƙashin jagorancin Maulan Khalifa Sheikh Aliyu Ahmad Aliyu Abulfatih, wanda yake ƙarƙashin wa a yanzu yake samun wakilci na Maulana Asayidi Sheikh Umar Sheikh Ahmad Aliyu Abulfatih a wannan zama namu. Muna ƙara yi mishi godiya da roƙon Allah ƙara mishi lafiya. A cikin manya-manyan baƙinmu wanda dai muke tare da su, akwai a Sheikh Malam Muhammad sai Muhammad Maji Daɗin Faila daga Agege, akwai Maulana Sheikh Abdulrazak Zaria Abuja, akwai Alƙadi Muhammad Sani daga Azare, akwai Gwani Malam Muhammad Kabir daga Azare, shugaban Da'iratul Kubra, akwai Gwani Alaramma Malam Muhammad Bashir daga Azare, akwai jikokin Maulanmu Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Maulana Sheikh Ibrahim Yas da muke tare da su, akwai Maulana Saidi Aqib bin Sheikh Maulana Sheikh Muhammad Lawal Bara'u, wanda jikan shehu ne radiyallahu ta'ala anhu, akwai Maulana Sheikh Bayan Yas, akwai kuma His Excellency Sheikh Ahmad Tijani, sannan akwai Sheikh Malam Aminu Tallu, faɗi sunan nan daidai. A tawagar 'yan uwanmu mutanen Ghana, muna tare da Maulana Amir Malam Bawa Asmakasi, afuwan, akwai Muqaddim Malam Tahir Sani, akwai wazirin sarkin Zabar Magana, akwai Malam Abdulhamid, akwai Chairman by City Muhammad Baki, akwai Sayyidi Ridal Akbar Ibn Sheikh Abdulwadud Sisa Gana, akwai sarkin samarin Faida Malam Muhammadu Kabir, akwai Sayyidi Fa'iz Suraka, akwai Maulana Malam Abdullahi bin Yusuf, akwai Sayyidi Ibrahim Inyas bin Alhaj Dawud Yusuf, Khadim Sheikh Ibrahim Mansur Imam, akwai Sayyidi Abdulaziz Madahin Nabi, akwai Sayyidi Muhammadu Aminu Madaha, akwai Al'imam Adam Tamaligana, akwai Alhaji Muhammad Sirajuddin Tamaligana, akwai Sharif Gali Kumasi Ghana. Wannan tawagar 'yan uwanmu mutanen Ghana wanda muke tare da su a wannan mazauni, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara lafiya. Akwai Professor Khalil Adam. A yanzu wanda zai gabatar da muhabara shine jikan Maulamu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam, dan Maulatuna Sayyidatuna Umma Hani Sheikh Ibrahim Inyas, mai gidana As-Sayyidi Aliyu Bashir Usman shine yanzu zai zo, za miƙa wa abin magana domin ya shayar da mu a cikin wannan munasaba ta maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Maulana Sheikh, falyatafaddal mashkura insha Allah.
أمر على الديار، ديار ليلى، أقبل ذا الجدار وذا الجدار، وما حب الديار شغف قلبي، ولكن حب من سكن الديار. تملكني حب الخليل جبلتان، فما صد قلبي عن هواه ولا مشى، وما زادني قرب الحبيب وبعده، ولا وصله في الدار إلا طاعة شاء. ولو قيل لي يوم القيامة فاغضبي، فهذا الذي تهوى فخذ منه ما تشاء، لقلت لهم حسبي من الشيخ نظرتان، وحسبي بها نزلان، وحسبي بها عشاء. وإن كان حبي للخليل يضرني، فيا رب عجل لي من الضر ما تشاء. لا إله إلا الله، ولا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله، الله. أيا أولا يا آخرا وهو ظاهر، ويا باطنا عن نوره كالناظر. بعدت بقرب واكتتمت بظهرة، فيا عجبا من باطن فهو ظاهر. فبعدك قرب، قرب غيرك بعده، فيا عجبا من باطن فهو ظاهر. فالأسماء والأوصاف والكون جملتان، حقيقة عين العين فالله قادر. فلم يبق إلا الله لا شيء غيره، فما ثم موصول ولا ثم بائن. مذ عرفت إله لم أرى غيره، وهكذا الغير عندنا ممنوع. مذ تجمعت ما خشقت تراقا، فما اليوم واصل مجموع. أتطلب ليلى وهي فيك تجلت، وتحسبها غيرا وغيرك ليست، فلم تلف كنه الكون إلا توهما، فليس شيء ثابت هكذا ألفينا. حضرة القدس عند مهو سواها، لا سواها يا من يروق لقاها. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا الله لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. رسول إله العالمين تعالى، خطيبك نادى يا رسول تعالى، خطيبك نادى يا رسول، فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى. خطيب بأقصى الغرب يدعو محمدا وليس يرى غير الرسول سمالا. خطيب سواب الباب وهو مؤمل إيابا كريما وهو جيل أطالا. تصاغر عندي غير أحمد إنني أرجي من الهادي العباد منالا. كريم السجايا واسع الجود ما ترى لضيف كريم قد أجاد مقالا. فاهبه على مقدار كفك مصطفى البرايا عطاء لا يخاف زوالا. ففي كل حي قد خبطت بنعمة، وإني كشاش قد أروم نوالا. عليك صلاة الله ثم سلامه، وتشمل أصحاب النبي وآله. عليك صلاة الله ثم سلامه، وتشمل أصحاب النبي وآله. حق قدره المقدار العظيم.
الحمد لله رب العالمين، حمدا لمن ليس في بحمده سوى الذي أثبته لنفسه. أحمده على جميع فضله معترفا بمنه وجوده. لك الحمد مولانا وحق لك الحمد، يروح كما النعمة ويغدو كما تغدو. لك الحمد لا كفران، لا الرب مانع ولا العبد مطرود ولا الباب مسد. عليه صلاة الله ثم سلامه على ذلك الفخم المهيب المبهج. عليه صلاة الله ثم سلامه على ذلك الأقنى الأزج وأبلج. عليه مع الآل الكرام وصحبه ومن سلكوا في الدين أحسن منهج. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تاتي لنا بالزفر. A hadara ta manya-manyan shehunanmu muƙaddamai irin su Maulana Asaidi Umar ɗan Maulana Shek Abul Fatih, a Saidi Malam Tanimu mai rawani, Sheikh Muhammad Abdulwahid Nazifi, Khalifa Sheikh Ahmad Tijjani Sheikh Bolari, gwanin Alkur'ani, gwani mai tsahara, sarkin samari, sarkin Shehu Ibrahim Alhaji Ibrahim Tafida, Jikokin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da muke tare da su a wajen nan, Sheikh Ibrahim Bayi Abdulsalam Yes da Saidi Aqib Sise, da waɗanda ma idanuwa na ba za su iya gano mini su ba, da manyan baƙi da suka zo daga ƙasashe daban-daban tun balle ƙasar Ghana, da sauran 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Da Saidi Musa na Maulana Sheikh Ɗayar Usman Bauchi, da dukkan sauran manyan baƙi da suka zo wannan guri domin mu ƙara nuna wa Allah subhanahu wa ta'ala a godiyarmu da samun sayyidul wujudi wa almin shuhudi Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A hakika wannan bigire ne da yake ƙara nuna mana yadda muka gaji soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga salafus salih namu. Balma wannan guri idan yana nuna wani abu, yana nuni da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ne. A muna haƙƙaƙa faɗin Allah, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Wato sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya lissafa abubuwa guda takwas wanda ba yadda za a yi a samu ɗan adam mai hankali da zai wofinta daga san ɗaya daga cikin wa'innan abubuwa guda takwas. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan kuma ka ɗauki ɗaya daga cikin wa'innan abubuwa guda takwas ɗin ka so su fiye da san da kake wa Allah subhanahu wa ta'ala, fiye da san da kake wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, fiye da jihadi da za ka yi akan addinin Allah, addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah subhanahu wataala ya ce to duk wanda ya kai dakaci zuwan Allah da narkon Ubangiji. Balma idan aka dubi siyakin ayar, idan tana nuni ga wani abu, tana nuni zuwa ga duk wanda ya ɗauki ɗaya daga cikin wayannan abubuwan ya so su fiye da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to hakika wannan zai shiga silki na fasikai, saboda ƙarshen ayar ta ce wallahu la yahdil qawmal fasiqina. Shi sa muka ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi tanafusi cikin irin wannan soyayyar. Shi sa muka ga Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya karar da rayuwarsa yana cewa uhibbuka ma damat hayati wa in amut uraji baqa al-hubbi indi wala hiwal. Ina son ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama muddan ina yin numfashi. Idan kwa na mutu ana wa mutane sakamako bayan mutuwarsu na abubuwan alkhairi, to ne sakamakon da nake nema uraji baqa alhubbi, ina son wannan son da nake wa manzon Allah ya wanzu, shine kawai nake so a bani shi a matsayin jaza'in da za a yi mini. Wallahi wal bana son abin da za a canja mini. Haka za mu ga duk irin wa'annan soyayya tana tajalli da nau'ikanta daban-daban tun daga kan wajen sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mun ga dai yadda Sayyidina Abubakar Siddiq ya nuna irin wannan soyayyar wadda ta kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wa sahabbai, Abubakar bai fi ku da yawan sallah ba ko yawan azumi, sai dai da wani abu mai nauyi akan kirjinsa. Bal da annabi ya faɗa haka, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya masala haka a aikace a hadisin da Imam al-Hakim ya rawaita, hadisi na hijira, wato a hanyar da ake tafiya bayan su Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sun fito daga wajen Sayyida Ummu Ma'bad, Sayyidina Abubakar yake cewa guzurinmu ya kuma karewa har na tarar da wani hamada na rairayi, na ce ya Rasulullahi ka tsaya mu huta a wajen nan. Ya ce na sauka na ɗauki rawani na share ciyayin da suke wajen na shimfiɗa wa annabi, na ce kwanta ka huta, ni kuma bari in je in duba in ga me zan samu mana. Ya ce ina yawo ina dubawa, sai na zo na tarar da wani makiyayi balarabe yana kiwo. Na ce ko da za mu samu ruwa a wajensa da nono? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya tatsan min wannan ruwan, ya tatsan min wannan nonon, Ya bani ruwa na zuba ta a salka na taho. Ya ce ina sauri, ina jin matsanancin kishirwa, ina sauri in zo in kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha, ni ma in sha. Da na zo sai na zo na tarar da Annabi alaihi salatu wasallam yana bacci, amma bacci irin nashi tanamu aina ya wala ya namu kalbi. Ya ce sai na ji nauyi ba zan iya tashin Annabi ba cikin wannan baccin. Na ƙyale ina jiransa har sai da ya farka. Na miƙa mashi ruwan nan da nono da na ɗauka yana sha. Ni jin daɗin shansa ne ya sa hattar tawaitu na jini na ƙoshi. A wata ruwaya hatta raditu har na ji daɗi na gamsu da wannan, radiyallahu ta'ala anhu. Ko irin soyayyar Sayyidina Umar, wanda Imam al-Baghawi yake kawo a cikin Ma'alim Tanzil, ya ce Sayyidina Umar ya koya mana karatu ne, ba wai a abin ya faru ba ne ba hakikatan a kansa. Suna tafiya tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a wallahi ya Rasulullahi ina son ka fiye da kowa da komai, sai dai ko wannan zuciyar tawa da take cikin tsakanin haƙarƙari na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mishi ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min kulli shay'in hatta nafsahu allati baina jambayhi. Ɗayanku imaninsa ba zai cika ba har sai na kasance mafi soyuwa gare shi fiye da kowa, fiye da komai, har fiye da kankan nasa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce la anta ya Rasulullahi ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta nafsi allati baina jambayya. Yace wallahi ya Rasulullahi ina son ka fiye da kowa, fiye da komai, fiye da kankan nawa. A ruwayar Bukhari cikin Kitabul Aiman wan Nuzur, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi al'ana ya Umar, sai yanzu. Amma ba ana nufin sai yanzu imanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya cika ba, a ana dai so a koya mana karatu ne a wannan gurin. Ko kuma irin soyayyar Sayyidina Usman bin Affan, wanda Imam Jalaluddin Suyuti ya kawo cikin Tarihul Khulafa, bayan an zo 'yan ta'adda sun zagaye gidansa, yana neman ma ya samu ruwa ya sha, gashi riƙe da Kur'ani, gashi yana azumi. A ruwaya mafi inganci bacci ya ɗauke shi, ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin mafarkinsa daidai tagar ɗakinsa. Ya ce ya Usman Hasaruk, sun katange gidanka, sun hana ka fita da shiga. Ya ce ƙwarai. Ya ce Atashuk, sun hana ka ruwan sha. Ya ce eh ƙwarai ya Rasulullah. Ya ce to ka zaɓi guda ɗaya, shin kana so mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya baka nasara akan waɗannan mutanen, ko kuma kana son wannan azumin da ka ɗauka ka zo ka yi buɗe baki a wurinmu? Ya ce na zaɓi na yi buɗe baki a gurinka ya Rasulullahi. A wannan rana aka shaidantar da shi. Ko irin soyayya Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu wa karrama wajahu, wanda a lokacin da ake neman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hayyan aw mayyitan, a lokacin da aka sanya raƙuma guda 100 ga duk wanda ya kawo Annabi alaihi salatu wasalam, a wannan lokaci ne ya shiga gidan Annabi, ya kwanta a shimfiɗar Annabi, bal ma ya rufu da mayafin Annabi a lokacin da kafirai suka kewaye gidan. Bal ma da kansa yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahabbu ilaina min anfusina wa alina wa ummahatina wa min al-ma'il barid ala zama'i. Wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi soyuwa gare mu fiye da kawukanmu, fiye da iyalinmu, fiye da iyayenmu. Kai mu fi son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da yadda mai jin kishirwa yake ji idan an bashi ruwa mai sanyi. Wannan soyayyar baki ɗayan uwa, idan har muka karanta su a cikin hadisai da littattafan siyar, ba za ka gansu ba hakikatan a aikace sai a wajen Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Soyayyar da kake ɗaukan kanka fansa ga masoyinka. Ba mu ji Shehu radiyallahu anhu yana cewa ba, ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan wa abgidu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ali bal hamali sayusabu uhibbu li zati llahi haqqan wa innani halali imani wa nahji muhazzabu. Yace ku faɗaka ku ji halitta, ku yi min shaida, haƙiƙa ni Barhama Inyas ina son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, haka zalika ina ƙin kafirci da kafir, haka zalika san da nake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ina son shi Fiye da iyalina, fiye da kan kaina, balle wayansu 'yan dukiyata a ban ƙididdigewa. Kuma son da nake manzon Allah ba ina so ba ne dan in samu wata natija, wani abin lada a wajen ɗan adam. A ina son shi ne dan zatin Allah subhanahu wataala. Wannan nau'i na soyayya kenan da kake son abin son ka fiye da kowa, fiye da kan kan naka. Haka zalika idan kana so ka ga nau'i na soyayya a yadda mutum yake iya sadaukantar da rayuwarsa, ya yi tadhiyatin nafs, ya salwantar da rayuwarsa saboda abin sansa, ba za mu ga wannan ba nan ma sai a wajen sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A Imamu Yusuf Nabahani ya kawo a cikin littafinsa Al-Anwar al-Muhammadiyya min al-Mawahib al-Ladunniya, ya ce bayan an yi yaƙin Uhud an samu wa'insu mutane daga kabilar Udu da Ƙarra sun zo wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, suka gaya mai cewa mun zo ne mun musulunta, amma muna son ka haɗa mu da wasu daga cikin sahabbanka da za mu tafi da su kabilar mu domin su koya mana addini. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi sahabbansa irin su Marsad bin Abi Marsad al-Ghanawi, irin su Khubayb bin Addi, irin su Asim bin Sabit bin Akla, irin su Zaid bin Dasinna, suka wuce suka tafi da bayan Allah nan da niyyar za su je su koya musu addini. Sai da aka je kan hanya, an je wata rijiya ta Huzailu da ake kiranta da Raje, sai suka kewaye su da takubba suka ce dama zambo mukai, ba wani musulunta da mukai, mun zo ne don mu yaudare ku, amma muna da kashedi, idan har kun yadda ba za mu kashe ku ba, za mu ɗauke ku mu je mu sayar da ku ga Ƙuraishawa. Shi Zaid bin Dasinna shine jagoran tafiyar, kuma shine wanda ya kashe Umayyah bin Khalaf. Saboda haka sai suka ce su ba su yadda ba, aka kashe Marsad bin Abi Marsad, aka kashe Khubaibu, aka kashe Asim bin Sabit a wannan wajen. Aka kamo Zaid bin Dasinna, aka kawo shi Makka, aka zo aka ɗaure shi. Kafirai suka ɗauki wuƙa suna yagan naman jikinsa, yana raye yana ji. A cikin wannan matsanancin halin da yake ciki, sai ga Abu Sufyan. Dukkanin mun san Abu Sufyan bai musulunta ba sai a Fathu Makka. Sai ya ce da Allah ku tsaya, yana so na yi wa Zaidu tambaya. Ya ce Zaidu, ina so in tambaye ka, shin za ka so a ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine a cikin halin da kake ciki yanzu, kai kuma kana cikin iyalinka? Ya ce na rantse da Ubangijin da ya aiko wa annabi, ya aiko annabi da addinin gaskiya, ya saukar masa littafi, ba zan so a ce ina cikin iyalina ba a zaune a samu wata ƙaya ta taɓa min rigar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Take nan wajen Abu Sufyan ya ce ma ra'aytu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Wallahi ban taɓa ganin yadda mutane suke son mutum ba, bawan Allah yana ganin mutum ne kamar yadda sahabban Muhammadu alaihi salatu wassalam suke son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka aka yi ta yagan naman jikin shi da wuka har aka shaidantar da shi a wannan lokacin. Ko kuma kisar da Alqadi Iyad ya kawo cikin Ashifa nashi na wannan mata masoyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda aka je yaƙi aka shaidantar da mijinta da ɗanta da ɗan uwanta. Sahabbai suka dawo, bayan sun dawo kowa ya kasa zuwa ya tinkare ta ya gaya mata ga abin da ake ciki. Sai da aka samu masu ƙarfin hali suka ce mata akwai fa matsala, ga abin da ya faru da kenan. Ta ce ni duk ba ta wannan nake ba, me ya samu manzan Allah? Aka ce a yana cikin ƙoshin lafiya. Ta ce ba zan samu sauƙi ba har sai na gan shi. Da ta zo ta ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce kullu musibatin dunaka jalalin, duk wata musiba in dai ba kai ta taba ba, in dai ba kai ta taba min ba ya Rasulullahi, ba komai bace ba. Shi ma dai yan uwa, irin wannan haƙƙi, irin wannan soyayyar da za mu karanta ba za mu ganta ba a kai ce sai a wajen Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. A lokacin da halitta ta yo kansa ta yi mai ca mazzaqo jildi jiharan akhrajuni min makani duna zambin ghaira anni hubbu daha fi janani, an keta min jiki, an fitar da ni daga gidan babana ba dan wani laifi ba saboda san da san nake manzan Allah a zuciyata. Balma yana faɗa a diwani yana cewa a ala annani radin bi an qila jahilun safihun wa in qalu fatabban lahu tabba idza kunta tasuli wa jambuka salihun faqad tafi'at ma awqadu kulluhum harba. Na yadda Duk abin da za a gaya min, a ce min jahili, a ce min wawa, in dai akan haƙƙinka ne da san da nake maka aka min haka, in dai tsakanina da kai manzon Allah komai lafiya lau, to ni ina gani duk wata wuta ta ƙiyayya, duk wata wuta ta yaƙi da za a kunna, faƙat dafi a tuntuna ma ta riga ta buce wannan wuta. Wannan yana nunawa kan cewa wani nau'i ne na soyayyan da in dai ba a taɓa maka abin son ka ba, to kai kana ganin cewa ba komai ba ne ba. Haka zalika idan za mu dubi wani nau'i na gaba na soyayya, shine nau'in soyayyar da duk yadda ka kai ga son masoyinka, idan ka ɗan matsa daga kusa da shi ba gan shi ba, ji za kai duniyar baki ɗaya ta maka kunci, ka damu, ba abin da kake so sai dai ka zo ka haɗu da masoyinka ka gan shi. Haka zalika idan ka gan shi, maimakon wannan soyayya ta yi sauƙi, a'a, sai dai ta ƙara ƙaru. Imam al-Baghawi ya kawo ƙarƙashin faɗin Allah, man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqan dhalika al-fadl min Allah wa kafa billahi aliman. Yace wannan aya ta sauka ne akan wani sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake kiran shi da Sauban. Bararren bawan annabi ne. Wata rana ya zo wajen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cikin hali na kiɗimuwa, cikin hali na damuwa. Da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wannan halin, sai annabi ya ce mashi, me yake damun ka ya Sauban? Sai ya ce, wallahi ya Rasulullahi, babu wani damuwa a tare da ni, babu wani ciwo a tare da ni, sai dai duk lokacin da na juya na ga bani kusa da kai, sai in ji baki ɗaya duniyar ta min kunci, na rasa inda zan je. Sai ya fashe da kuka gaban annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, to ai kamata ya ce yanzu hankalinka ya kwanta, ta da ga ni ga kai. Sai ya ce, to ai gai ne son naka karuwa yake yi mu, kuma gani nake ma ko da na yi aiki na gari in na mutu ban isa in kai ga matsayin inda kake ba aljanna. Nan da nan Allah subhanahu wataala ya saukar da aya, duk wanda suka bi Allah suka bi manzan Allah, fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Sune wanda Allah subhanahu wataala ya musu ni'ima ta za su shiga aljanna tare da annabawa da siddiƙai da shahidai. Wannan shi ma dai nau'i na soyayyan da in baka kusa da masoyinka damuwa zai turnike ka, in ka zo maimakon abin ya sauƙi sai dai ya karu. Shi ma mun gan shi a wajen Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, yana cewa habibi qaribun hal siqami tabibi qaribun hal siqami tasma'u yuqabiluni al-yawm al-muqaffal mushaffa'u arani idza ma ji'tu yawman muhammadan tahaqqaqa amali kama atawaqqa'u. Yace a likitan cutattawa kuma wanda shine da yake tunkuɗo min rashin lafiyar tawa, wanda yake kusa da ni, shin yana jin wannan ƙononuwar damuwar? Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce, ya ɗauki wani bakance, ya ce ni fa ina gani a rani iza ma ji'tu yawman muhammadan, dan ranar da na gani yau ga ni ga manzan Allah ina muwajahar raudatar sharifa, to ta haƙƙaƙa amali, ni dukkanin burika na sun gama tabbatuwa kamar yadda nake so. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi dan Allah ya tabbatar, to mu gani in ka ji duka burukan sun gama tabbatuwa, kukan da kake ya kare. Sai ya je ko sai muka ji da cewa Muhammadu khairul alamin wasilati ataka khadimun dari'un yatashaffa'u ataitu bisinwi summa ahli wa ildati sira'an wa hawlil hashimi natajamma'u wa khalfi jumu'un yantamuna li hizbikum ya ummuhum at-tashfi'u ajma'u akta'u aya nafsu adrakti al-amani fa hazihi marabi'u khairin nasi wan nuru yasta'u fa alqat asaha wastaqarrat biha an-nawa. Sai shau ya ce wa niltil muna ma balu ainaki tadma'u. Yake cewa ya Muhammadu, ya mafi alkhairin dukkanin halitta, ga hadimin nan naka, kaskantaccen nan naka ya zo gabanka, na zo tare da iyalina, tare da ɗan uwana, baki ɗaya mun zo muna neman cetonka. Bayana ma ba iya ni kaɗai nake neman ceton ba, duk jama'ata ni ma wannan ceton ina roƙonka ya Rasulullah ya game su baki ɗaya. Sai shau ya juyo ya gaya wa zuciyar nan tasa da ya ce in ya zo don annabi komai ya ƙare. Sai ce a ya nafsu, ya ke zuciyar Barhama, yau ga ki ga manzan Allah, ga gidajen manzan Allah, Ga ɗakunansa, ga haske yana ta walƙiya. Yanzu sandar da kika riko kina ta dogarawa zaki zo wajensa, an zo wajen da zaki ajiye shi. Amma abin mamaki, ma balu ainaki tadma'u, me yasa kuma kika ci gaba da wannan kukan da kike yi a da? Ko da yake ya ba da amsa a can gaba, ya ce fa ba'isu Ibrahim lishauqi wahidun falastu usannihi wallam aku ajma'u fahul Mustafa khairul khalaiqi Ahmadu bihi qutu ruhi inda wal qalbu yakhsha'u. Wanda yake tunkuɗo da Barhama Inyas shauƙi na soyayya guda ɗaya ne, shine Barhama Inyas, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba na biyan tashi da wani. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gada mana wannan soyayya. A sababin wanda ya tara mu a wajen nan, a Sheikh Ibrahim Mansur, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya biya mai dukkanin muradi, Allah ya ƙara riko da hannunsa, Allah ya ƙara mashi sabati. Hakika ya nuna abin da Gwani Ayuba ya faɗa a cikin baitukan nan nasa. Akwai baiti guda ɗaya da Gwani Ayuba yake karantawa, sai wani abu ya zo mini inda Gwani Ayuba ya ce, a warisa zamana zamanuhu wa samiyahu ghausal wara min ilmihi mawkuran. Hakika wannan ya nuna gadon da ya samu na Shehu radiyallahu anhu. Ya fara saka masallaci a gaba gabanin ma ya saka shi mashi mahallin. Muhammad Abdullahi Jijiba ya faɗa a cikin littafinsa ma za'ani Shekhi, ya ce wani ɗan Shehu Ibrahim ya tambayi Shehu, ya ce me isa ba za ka gina wa kanka gida ba na alfarma? Sai ya ce ma jitu li bina'il kusuri, ban zo dan in zo in gina gida da ji ba, inna ma jitu li jabaril kusuri, na zo ne dan in zo in ɗaura karaya. Saboda haka idan na gina baitan lillahi, in na gina wa Allah gida ɗaki masallaci kenan da za a yi sallah, wa baitan li abna'il muslim li duyufil lahi, na gina kuma gida na bakin Ubangiji, bi ma'ana baki da za su ringa zuwa suna ziyara. Sannan na gina makaranta da za a koyar da yara, fasaufa abni baitan li nafsi, daga baya kuma na zo in gina wa kaina gida. Ƙarshen magana yake cewa kuma wannan gida Shehu bai gina wa kansa ba, sai da ya kai ya gama ginin masallaci sannan Allah subhanahu wataala ya kira shi zuwa gare shi. Wannan idan yana nuni ga wani abu, yana nuni zuwa ga wannan gado da aka samu na Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ƙara musu sabati, ya ƙara musu kusanci. Wa kullu amin wa antum bi khair. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari muhadara daga Maulana Sayyidi Aliyu Usman Bashir. Muna godiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara wa sayyida lafiya, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna neman afuwa, wai mazaunin Daura yana gabatar da mutane amma ya mance mutanen Nijar, ko sai ya tashi tafiya da magaran a toshe mashi ƙofa. To ina neman afuwa, muna yi wa 'yan uwanmu mutanen Nijar maraba da isowa wannan wuri. Allah ya saka musu da alkhairi. Duk da na nemi su ba da sunaye amma dai sun lankwashe, to dai su yi mini afuwa, ni ma makwabcinsu ne. Akwai Maulana Sidi Ali dan Maulanmu Shehu Musa Alkahira, na san yana cikin tawagar. A kuma jiya na ga Khalifa Surajo na ƙauren Asha, ban sani ba ko yana nan ko kuma ya wuce, amma dai cikinsu dai na iya tuna waɗannan. Muna daɗa godiya ga dukkan wanda suka yi hidima wajen haɗuwar wannan wuri da wannan zama, amma hususan ko khasatan muna so mu miƙa godiya ta musamman ga Alhaji Aminu Muhammad da Alhaji Haruna Chairman da Honorable Alhaji Ya Ukura da aminin shi Alhaji Abdullahi BZ da sauran waɗanda suka taimaka musu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara jan kwananku, ya yalwata arzikinku, ya ƙara mana soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna marabalale da ƙungiyar Abna'ul Faida ta Lagos Wanda su ma suna wannan wurin, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, muna da ƙara godiya da jin daɗi da kasancewar Maulanmu Sheikh Umar da Maulanmu Sheikh Abdul Fatih, wanda yake zaune a wannan wuri tun farkon wannan zama har izuwa wannan lokaci. Muna roƙon Allah ya ƙara musu lafiya. Ɗan uwa masoyi jagora Khalifa Sheikh Ahmad Tijjani Bolari, muna ƙara godiya da jijjina Allah. A yanzu za mu miƙa abin magana zuwa ga maulanmu a Sheikh Nazifi Alkarmawi domin mu ji tsarabar da ya zo mana da ita a wannan munasaba ta maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Maulana falyatafaddal mashkura insha Allah. Assalamu alaikum.
حبيبي رسول الله لا فمداتي إليك أقدمها فزدها بها، لا أنت مراد الله أنت أمينه وأنت وزير المملكة ودياها. قعدت نبي الله يوم ببابكم وكل الأمور عندكم مجراها، ودوران كل شان في يد سيدي إمام الورى أصل الورى وبداها. مقامك محمود لدى الله وخلقه، وترن الخلائق في القيامة داها، وأنت شفيع الخلق أنت محمد، وأنت عروس حضرة الله سناها. أيا ربنا بلغ نزيف مراده من الدين والدنيا بغير عناء، وتجعل حياة القرم والهدر النزيف. أيا حي يا قيوم نعم تنفع لنا بدنيا وأخرى يا إلهي يسرا أموري وتدرد أسرا كذا القتم، أعيش معافا سالما دون ما نقص، مهابا نشيطا بالنبي بالكرم حق قدره ومقدار العظيم.
الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله تعالى عن سيدنا وممدنا وأستاذنا الشيخ أحمد بن محمد التجاني وعن خليفته ووارث أسراره مولانا الشيخ الحاج إبراهيم إنياس وعن جميع أصحابهما وخلفائهما وجميع الأولياء إلى يوم الدين. Hadara ta masoya ma'aikin Allah dandazo tatattu na masoya ma'aikin Allah da muka haɗu a nan, manya-manyan bayan Allah da jagorori da shugabanni, musamman jagoran taro da Saidi Umar na Shehi gashi tare da mu, da manya-manyan shehannai muƙaddamai. Na ji ɗan uwa yana wajen shehu mai rawani da Saidi da ya gama mana jawabai yanzu, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara wa sai da lafiya da karama. Ina gaishe da kowa da sunansa da ainihinsa da garinsu inda ya taho daga duk kowa inda yake, musamman yan uwa bakinmu daga Ghana, Da duk wanda suka ƙetaro suka shigo Najeriya domin wannan muhimmin tarurruka da muka yi na buɗe wannan babban jami'i, Zawiya Shehu Tijjani, Zawiya Shehu Ibrahim, a ƙarƙashin kuma Shehu Ibrahim, da wannan taro na maulidi, ina gaishe mu baki ɗaya, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna cike da farin ciki, kuma farala da daraja da alkhairi ya tabbata gare mu. Muna yin taro, taron da babu wani taro mai daraja da girma a cikin addinin Musulunci kamar sa, shine taron da muka taru don farin ciki da murna da samuwar Annabi Muhammad, shine taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan dare mai albarka mai haske. Muna goda Allah da Allah Tabaraka wa Ta'ala isra da mu a cikin wannan inaya ce tasa gare mu. A ganka ka samu kanka a narke, a jiƙe, a cike, a banke, irin yadda muke a cikin Annabi Muhammad. To wallahi ya isa a gode wa Allah. Babu wata ni'ima, babu wata farala, babu wata daraja a wannan rayuwar da ta fice zuciya ta cika da soyayyar manzon Allah. To mun samu haka, mun gode a albarkar Shehu da Shehu. Muna roƙon Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi Muhammad. Allah ya daɗa ba mu ikon raya darare da raneku da watanni da shekaru da maulidin manzon Allah. Kuma a ƙarshe, kamar yadda ni nake zaune nake ta shaƙar madadidduka da hasakai na manzon Allah daga masoya, daga ainihin masu bayani cikin manzon Allah, da ganin fuskoki masu haske, zukatu cike da alkhairi, wannan daɗin ya ishe mu. Amma 'yan uwa, ina daɗa gaya mana abin da muka sani. Wani ilimi ne laluri, kowa malami ne a kansa, kuma kowa ya sani, amma dole ana buƙatar a daɗa sani. Shine Annabi Muhammad, babban bawa na Allah. Allah bai da kamarsa, bai yi ba kuma ba zai yi ba. Shi ne mafificin halitta kakaf, shi ne sinadari na halitta. Kemikal ɗin da Allah ya haɗa ya yi halitta shine hasken Annabi Muhammad. Sannan don me Allah ya yi halitta? Don Annabi Muhammad. Kaga nan dama akwai muƙamu laulaka da muƙamu sultuɗa. Shau yana cewa lahu hudata laulaka saltuɗa. To akwai kuma muƙami gashi na sinadarin halitta, kuma da muƙamin danshi aka yi halitta. Ya inganta hadisi ƙudusi, Allah yana magana da manzon Allah, sai Allah ya ce, ya masoyi na, abin so na, na halice ka ne dan ni, na halici halitta kuma dan kai, ya Muhammad. Halaktul khalqa li ajlika wa khalaqtuka li ajali. Komai ka gani, da wannan ka gaji da wanda baka ji ba, na duniya, na lahira, na ko'ina ne, Allah bai yi shi ba sai dan Annabi Muhammad. Kuma shine mafi soyuwar bayi a wajen Allah, shine Allah ya yi hulɗa da shi Babu annabi ko mursali da ya samu irin wannan hulɗar sai manzon Allah. Baya ramuwa in an zage shi, sai dai Allah ya rama mas. Baya ba da jawabi in an tambaye shi, sai dai Allah ya ba da jawabi. Ko motsi baya yi sai da izinin Allah. Ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Duk abin da ka ji an ce an tambayi manzon Allah, Allah ne ke ba da amsa. Shine za ka ji ƙul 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 ta ƙur'ani. Kuma na ji ɗazu 'yan makaranta sun yi bayani ta darajar manzo Allah cikin Alƙur'ani, da kunya da kinaya da girmamawa da ladabi daga hadara Allah zuwa manzon Allah. Babu sunansa ƙarara a cikin Alƙur'ani kakaf, sai alkunya, sai damiri kawai shine a ciki. To za ka ji mai waƙa ya ce fa ismuhu arba'u fil qur'ani li hikmatin min haliki mannani. Suna huɗu ne ƙarara. Wa ma Muhammadun, ma kana Muhammadun ala Muhammadin Muhammadun Rasulullah. Kowane ɗaya da dalili. Idan ba dan dalilin sai an ambaci wannan sunan ba, da Allah ba zai ambace shi ba saboda girmamawa. Amma za ka ji sunayen annabawa da aka ambace su Alƙur'ani, kowanne da sunansa. Ya Adamu, ya Nuhu, ya Musa, ya Isa, duka Allah ya ambace su. Wani ma an ambace shi so 36, wani so 40, wani sunaye ga sunan Isa an ta ambata da yawa. Amma shi alkunya, ya ayyuhal mudassir, mun ji ɗazu sun faɗa ko, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal rasul. To idan wani ya ce sunayen annabi ba su da yawa Alƙur'ani, a'a, alkunya ce da girmamawa ta Allah. Shi sunansa sun fi na kowa yawa a cikin Alƙur'ani. Ya fi duk wani annabi yawan sunaye, amma saboda girmamawar Allah ta zuwa da su alamiri ka ka ka. Wa ma arsalnaka, annabi Muhammadu ne, illa rahmatan lil alamin. Wa allamaka ma lam takum ta'lam. Alam nashrah laka sadaraka wa wada'na anka wuzraka allazi anqadha zaharaka. Ka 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 ka, duk inda kaga ka manzon Allah ne. To idan ka ƙirga waɗannan alkunya da rufawa da Allah yake yi, sunansa ya fi na kowa yawa cikin Alƙur'ani. To muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara ba mu gane sanin Annabi Muhammad, kuma Ubangiji ya arzuta mu da ƙara girmama shi, ya bar mu nasa, ya tsare mu daga dukkanin sharrorin mahasadansa. Saboda shi ma'aiki alaihi salatu wassalam, husadu nasa ba raguwa suke ba, saboda shi annabi ni'imar Allah ne. Kuma kun sani an ce ma ba ni'imar ba, a zu ni'imatin ɗin ma masud, kullu zi ni'imatin masud. To fa kaifa bin ni'ima? Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana mai farin ciki, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu wa huwa khairun mimma yajma'un. To farala Allah, annabi Muhammad shine ainihin rahamar Allah, ni'imar Allah. Saboda haka bai gushe ba Har izuwa kullum baki da ci gaba na manzon Allah. Saboda haka muna roƙon Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah mu kuma ya ƙara mana soyayyarsa ko ina da kowa mu riƙe mita maulidin annabi. Wannan ba a ba wannan farala ba, to mu da aka ba mu kaka kula, mu ci gaba kawai. Kuma a ƙarshe ina jan hankalin 'yan uwa da tsayawa da addu'a wa musamman ga ƙasanmu, musamman arewacin Najeriya namu da halin da muke ciki, da guraren da 'yan uwanmu suke gamuwa da wahalhalu da haɗarori. Muna tsayawa da addu'a Allah iyaye shugabannin kuma Allah ya dafa musu, ya ba su ikon tsayawa da hanyar da za a ci gaba da jagoranci, kowa ya ji daɗi, a yi farin ciki. In Allah ya gyara mana su, ya saita su, sai mu ji daɗi. To Allah ya mana haka albarkacin maulidin manzon Allah. Kuma shi Shai Ibrahim Mansur, Allah ya ƙara ƙarfafarsa, kadimai da masoya, abokan tafiya cikin Allah da hidima, Allah ya yi hidimta musu. Ubangiji ya dafa mana, ya bar mu akan wannan tafarki. Magabata duka Allah ya saka musu da alkhairi, wa musamman shehi namu Shehu Abul Fati wal Futuh, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Ba abin da za a ce. In na shiga wani gurin kuma to sai dai mu ce Allah ya ƙara shehu karama, kuma Allah ya ƙara masa haske, soyayya da raino da kulawa da baiwa da sha da tsotso da karɓa da muka yi gurinsa. Allah ya ƙara masa girman lahira. Allah kuma ya jaddada wa magabata dukkanin su rahama. Allah ya ƙara annabi daraja. Maulanmu Shehu Tijani, Allah ya ƙara masa karama. Sahibul waqti Maulanmu Shehu, Allah ya ƙara masa faida. Mu kuma mabiya, Allah ya ƙara mana imani. Da wannan kalmomi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maulana, muna godiya. Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku luɗufi, Allah ya ƙara muku kusaci. Hakika mun ji daɗi, mun kuma gode ƙwarai da gaske. Allah ya tsawaita rayuwarmu, mu sake haɗuwa a waɗansu manasubobin masu yawa ire-iren wannan, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sidi Baraham, Sidi Barahama Ñas, Sidi Baraham, Sidi Baraham, gëm leen ne kii ay mbiram du